AT Shehu. Ana tare da Barista Ibrahim Mujaddadi. Muna lauyoyi jama'ar musulmin Kano masu ƙorafi game da abubuwan da bai dace da tafiyar da shari'ar musulunci kamar yadda muka sani a gaban wannan kotu.
Alhamdulillah, yanzu gashi an shiga kotu zama na biyu wanda aka shigar da korafi akan masu cin mutuncin iyayen Annabi
sallallahu alaihi wasallam,
wanda duk musulmin gaskiya ba zai yarda a ci mutuncin iyayen Annabi To alhamdulillah, gashi an shiga kotu.
Haka.
Me za ka yi wa mutane ishara a irin zaman da aka yi?
Alhamdulillah, dama zama na baya kotu ta ba da oda cewa wanda aka kara na farko, wato Professor Isa Zurfi Rijiyar Lemo, ya gabatar da kansa gaban kotu. To lauyoyinsa sun ga cewa in ma ya zo gaban kotu ba shi da abin faɗa. Domin me? Abubuwa ɗin nan gaba ɗaya a bayyane yake. Abin da yake ɓoye, musulunci ya karantar da mu duk abin da ya kamata, kuma ya sanar da mu hanyoyin da ya kamata mu bi. To shi yasa suka kawo wani tarnaki daban, suka kawo wata takarda wanda ana cewa sunansa preliminary objection, cewa wai kotu ba ta da hurumin saurare wannan karan da yake gabansa. Shi ne tarnaki da suka kawo yau. Domin mai sun san cewa in dai har ya gabata gaban kotu yau, to dole ya yi ma kotu bayani karatun nasa da abubuwan nasa ya na binciko shi za a buɗe a gani. Amma dangane da wannan tarnaki da suka kawo, a shirye muke. Duk wanda yake tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu tsoro, babu ja da baya. Saboda haka kotu ya umarce su ba a bai za su kawo masa takarda ba ba tare da dalilai da bayanai ba. Su je su rubuto cikakken bayani akan abin da suka magana kansa, su sadar da mu. Ni kuma na yi alkawari ce musu tun da dai
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah, saboda abin da ya faru wani abu ne na ban mamaki. Wato ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Mu musulmi ahlus sunna, mu ya kamata a ce mun maka waɗannan mutane a kotu saboda littattafansu da suke maƙare da zagin Allah, suke cike da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suke cike da zagin addinin musulunci. Muna da littattafai waɗanda mu in mun je gaban alƙali, idan mun je gaban alƙali za mu ɗauko littattafan da shehunanku suka wallafa mu gabatar a gaban kotu, mu ce waɗannan aƙidu sun ci karo da addininmu na musulunci kuma suna aibata addininmu na musulunci. Waɗannan aƙidu suna zagin Allahnmu da muka yi imani da shi. An samu wani mutum yana cewa shi ma daidai yake da Allah, shi ma yana da kun fa yakunu. Ina fatan muna fahimta. An samu wasu mutane sun ce duk abin da ka bauta wa Allah ne, sun ce komai Allah ne, sun ce wato sifatul waliyyi sifatullah. Muna da aƙidunku miyagu waɗanda shehunanku suka wallafa. Mu ne ya kamata a ce mun maka 'yan ɗariƙa a kotu, muna tuhumarsu da zagin Allah, muna tuhumarsu da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda rainin hankali, saboda rainin wayo, saboda tsabagen iskanci na 'yan ɗariƙa, Wai ɗan ɗariƙa ne yake kai ƙara ta wanda yake karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake imani da su. Wai ɗan ɗariƙa ne yake kai mu ƙara saboda mun gazgata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kada ku manta jama'a, wannan maganar da muke tattaunawa ko wannan maganar da ake yi game da makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ganta fa a wajen Inyas, kun ganta fa a wajen shehin ɗariƙa Inyas. A wannan mujalladi na huɗu, ga littafin sanan fi Riyadu Tafsir, a juz'i na huɗu, a shafi na 351. Inyas fa ya yadda shi ma fa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har yayi raddi ga Suyuti game da kwashe-kwashen maudu'an hadisai da Suyuti yake yi, yana kawo su a matsayin su ne hujja, a matsayin su ne dalili na ƙaryata ingantattun hadisai da suka tabbata an Sabit, an Anas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ba muna fahimta. To idan har shehin ɗariƙa Shehu Inyas, Shehu Burema Inyas na Senegal, in har shehin ɗariƙa Shehu Burema Inyas ya tabbatar da cewa ga makomar iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yanda manzan Allah ya faɗa, Alƙadi Iyad mai littafin Ashifa wanda kuke karantawa da azumi shi ma ya yadda, Imamun Nawawi su ma sun ce duka a sallama wa abin da manzan Allah ya faɗa. Wa ya kamata a fara kai ƙara? Wa ya kamata a maka a kotu? Sahihu Muslim za a fara kaiwa kotu. Da kuna da hankali kenan, da ba dan dabbobi ba ne ku, da ba dan dabbobi ba ne ku, cewa za ku yi kuna ƙarar Sahihu Muslim Ibn al-Hajjaj, kuna ƙarar Sahihu Muslim. Ni ban taɓa ganin dabbobi irin ɗan ɗariƙa ba, ban taɓa ganin dabba irin ɗan ɗariƙa ba. Ai cewa za ku yi, alƙali, muna ƙarar Sahihu Muslim, muna ƙarar sharhun Nawawi, sharhu Muslim na Imamun Nawawi. Ina ba ta muna fahimta. Ku haɗa da Inyas, ku je kuna ƙarar Shehu Burema Inyas. Ku yi ƙarar waɗanda suka rubuta aƙidar mana. Yanzu ni kawai dan na zo na ɗauki Sahihu Muslim na karanta, na ce na yi imani, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kawai dan na zo an haife ni, na tashi na ga Muslim ya rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce qala Rasulullah, na yi imani da abu da manzon Allah ya faɗa, shikenan sai a maka na kotu. Ai kamata yi a ce ana ƙarar Sahihu Muslim Ibn al-Hajjaj, ko ku ce kuna ƙara, kuna neman kotu ta ba da doka a hana sai da Sahihu Muslim, a hana buga shi a faɗin Najeriya ko arewacin Najeriya, saboda Sahihu Muslim ya zo da abin da bai muku daɗi ba, bai dace da son zuciyarku ba. Wannan shine magana. Mu muka tashi maka ku ƙara, littafin da aka rubuta shirka shi za mu kai ƙara. Kun gane jama'a? Idan muka tashi za mu ce misali, sai mu ɗauki wannan Alkunakiriya na Fahatul Malikil Gani al-ma'ruf bil Kunakiriya fi siyahati Shaykh al-Islam wa tariqa fi ardi Mabaku wa kauni abin nan wane ne, gashi nan. Idan muka zo sai mu ce to alƙali, muna ƙarar wannan littafi, muna so a hana buga shi, a hana yaɗa shi a cikin al'umma saboda yana zagin addinin Musulunci. Mu ce a shafi na huɗu ga Inyas ya ce daidai yake da Allah, shi sa'an Allah ne, yanda Allah yake da kun fa yakunu, Inyas ma yana da kun fa yakunu. To da haka sai mu ce muna ƙararsa. Saqaniyal latifu nahwa kan kan war rabbu a'tani maqama kun kun. Sai mu ce a shafi na huɗu Inyas ya ce shi daidai yake da Allah, yanda Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To ga wani ya ce shi ma daidai yake da Allah. Ya mai shari'a, muna ƙarar wannan littafi, muna ƙarar wannan littafi, muna ganin sa yana zagin addinin Musulunci, muna ƙararsa a daina sai da shi, a daina buga shi a faɗin Najeriya, ba Kano ba, mahaukata, wai Kano, Najeriya duka. Muna ƙarar wannan littafi a Najeriya, yana cin mutuncin addininmu na Musulunci, Yana zagin Allahnmu da muka yi imani da shi, ya ɗauko mana wani zindiki yana daidaita mana shi da Allah. Wannan littafi Inyas wai yana da kun fa yakunu, yanda Allah yake cewa abin da ya ga dama kun fa yakunu, Inyas ma haka yake. To haka muna ƙarar wannan littafi, littafin za mu yi ƙara. Kuma kamata ya ce ku yi ƙarar Sahihu Muslim, kuma kamata ya ce kuna ƙarar Sahihu Muslim ibn al-Hajjaj, ku ce kuna ƙara me yasa Imamu Muslim ya rawaito waɗannan hadisan, ku ce me yasa Imamu Muslim ya rawaito waɗannan hadisai. Ina ba da muna fahimta. Ku ce kuna ƙarar Sahihu Muslim, kuna neman gwamnatin Najeriya ta hana buga Sahihu Muslim, ta hana shigo da shi Najeriya, ta hana sai da shi. Gashi nan shafi na 38 a wannan juz'i na huɗu, a juz'i na huɗu ga abin da Imamu Muslim ya rawaito. Kaga aka tashi sai a ce ana ƙarar Sahihu Muslim, ana ƙarar Sahihu Muslim, ana ƙarar Sahihu Muslim don a hana buga shi a Najeriya. In ma ka siyo shi ka shigo da shi, to a ce maka a'a, ba za ka shigo da shi Najeriya ba, kotu ta riga ta kafa doka ba a shigo da Sahihu Muslim Najeriya. Amma ku bar jaki kuna dukan taiki. Wannan ba ƙaramin dabbanci ba ne da rashin lissafi da rashin hankali. Wannan irin daƙiƙin lauya kuka samu? Wannan irin jahili daƙiƙin lauya Allah ya azurta ku da shi? Ya za a ya je ya kai ƙarar wanda ya karanta littafi, ba a yi ƙarar sai da littafin da buga shi ba? Ina fata muna fahimta. Gashi ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Sahih Muslim, ai ƙarar hadisin ya kamata a yi. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an Abi Hazim an Abi Hurairata, daga Abi Hazim daga Abi Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ista'azantu rabbi, na nemi izinin Ubangiji na, an astaghfira li ummi, in nema wa mahaifiyata gafara, mata istighfari, falam ya azalli, Allah bai bani dama ba, Allah bai min izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li, sai kuma na sake neman wani izini a wajen Allah, shine in kai wa kabarinta ziyara, sai fa'azina li, sai Allah ya min izini, Allah ya bani dama in kai mata ziyara, amma Allah bai yadda in mata istighfari ba. Sai Imam Nawawi ya sauka ya ce qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li, wasta'azantu an azura qabraha fa'azina li. Na nemi izinin Allah in nema wa mahaifiyata gafara, Allah bai yadda ba. Na nemi izinin Allah in ziyarci kabarinta, Allah ya min izini. Yace fihi jawazu ziyarati al-mushrikin fil hayati wa quburihim ba'da al-wafa, لأنه إذا جازت زيارتهم بعد الوفاة ففي الحياة أولى. Yace qala al-qadi Iyad: sababu ziyaratihi sallallahu alaihi wasallam qabraha annahu qasada quwwata al-maw'iza wa dhikra bimushahadati qabriha, wa yu'ayyiduhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi akhir al-hadith: zuru al-qubur fa innaha tudhakkirukum al-maut. Ya tafi hadisi na gaba: zara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qabra ummihi fa baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya kai ziyara kabarin mahaifiyarsa, fa baka, manzon Allah yayi kuka, yayi hawaye, wa abka man haulahu, waɗanda suke tare da manzon Allah, sahabbansa, su ma suka yi kuka saboda ganin kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: ista'azantu rabbi fi an astaghfira laha, na nemi izinin Allah in nema wa mahaifiyata gafara, fa lam ya'zan li, amma Allah bai yadda ba. Imam Nawawi ya ce saboda ta mutu akan shirka, ta mutu ba musulma ba, ta mutu akan shirka, dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nema mata gafara. Wasta'azantu fi an azura qabraha fa azina li, na nemi izinin Allah in kai wa kabarin mahaifiyata ziyara, fa azina li, sai Allah ya min izini. Fa zurul qubur, ku kai ziyara makabarta, fa inna tuzakkirukumul maut, za ta tana muku lahira. To jama'a, idan aka samu wanda bai yadda da wannan magana ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, idan aka samu wanda Bai yadda ba, ba wanda bai ji daɗi ba. In rashin jin daɗi ne, har manzon Allah ma bai ji daɗi ba. Shi ma fa baka manzon Allah sai da ya kuka, sahabban da suke tare da shi sai da suka yi kuka. Duk wani musulmi bai ji daɗin wannan labari ba, bai ji daɗin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada labari na cewa ga makomar iyayensa ba. Ba mu ji daɗi ba, amma tunda manzon Allah ya bada labari, dole a yi imani. Wanda bai yi imani ba, bai yadda ba, dan Allah jama'a, a hankalce wanne mataki ya kamata a ɗauka? Wanne mataki ya kamata waɗannan su ɗauka da sun samu lauya mai hankali? Da sun samu lauya mai hankali, wanne mataki ya kamata su ɗauka? Lauyan sai ya ce musu, to a wanne littafi suka karanto? Sai su ce masa a Sahihu Muslim ne, Sahihu Muslim ibn al-Hajjaj, ga kuma sharhu Sahihu Muslim na Imamun Nawawi, ga abin nan, ga Adwa'ul Bayan, ga Adwa'ul Bayan na Muhammad al-Amin Shankiti, ga fi Riyadu Tafsir na Inyas. Sai ya ce, to tun da waɗannan hadisan Imamu Muslim ne ya rawaito su, to ni a matsayina na ƙwararren lauya ina ba ku shawara cewa a maka wannan littafi na Sahihu Muslim, a maka shi a kotu. Za mu maka wannan littafi a kotu saboda alƙali ya kafa doka ta hana buga wannan littafi a Najeriya, da hana shigo da shi Najeriya, da hana sai da shi. Duk kuma shagon da aka je kasuwar Kurmi aka tadda su da Sahihu Muslim, to a zartar musu da doka a kama su saboda sun sai da haramtaccen abin da aka haramta sai da shi a Najeriya. Yanda ake kama masu sai da wiwi, yanda ake kama masu sai da hodar koken, yanda ake kama duk wanda ya sai da wani abu da Najeriya ta haramta. To a kai wa kotun Najeriya a sa ta ta haramta sai da Sahihu Muslim, ta haramta karanta shi. Duk masallacin da aka tarar ana karanta Sahihu Muslim, a kama limamin, a kama waɗanda suka zauna suna sauraron karatun. Da lauyan naku yana da hankali, da ba dan shashasha marar lissafin jakin lauya kuka samu ba, da sai ya ce muku a kai ƙarar Sahihu Muslim, a haɗa da sharhu Nawawi shi ma a kai ƙararsu gaban alƙali, kada a sake shigo da su Najeriya, kada a sake sai da su, kada a sake karanta su. Amma kawai an kawo littafi an sai da shi, ni laifina kawai na saya, na yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa, sai a kai ni ƙara gaban alƙali. Wanne irin jakin lauya kuka samu, 'yan ɗariƙa? Wanne irin dabban lauya Allah ya azurta ku da shi? Me laifina? Wa ma naqamu minhum illa yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ni ban san Najeriya ta kafa dokar cewa an hana karanta Sahihu Muslim ko an hana sai da shi ko an hana imani da abin da manzo Allah ya faɗa a cikin Sahihu Muslim. Ban san wannan dokar ba. Idan haka ne, me zai hana a fara kafa doka ta hana sai da Muslim kafin ni kuma a kai ni gaban alkali a ce na karya dokar da Najeriya ta kafa? Najeriya ta riga ta kafa doka cewa ba a sai da Sahihu Muslim, ba a karanta shi, ni kuma na zo na karya. Na je na yi smuggling ɗin Sahihu Muslim, na zo ina karantawa. Shikenan sai a yi mun hukunci. Amma ba a yi wannan dokar ba, me na kai ni gaban alkali? Da ba dan dabban lauya Allah ya azarta ku da shi, kuma ɗin dabbobi ne, 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa. Wani irin jakin lauya kuka samu haka? Wannan irin jakin lauya ne zai kai ƙara wai me yasa aka karanta Sahihu Muslim? Me yasa aka imani da abin da manzo Allah ya faɗa? Anya wannan ba Kirista bane ma kuwa? Anya ba ƴan kan ne ko suka ba ku aran lauyoyi ba? Wallahi ni ina zargin kama ko ƴan kan ne ma ko Kirista ne suka ba su aran lauyoyi cewa a kai a darusa addinin Musulunci. Sun san sukan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rusa addinin Musulunci ne. To za su iya ara musu lauyoyi su ce a yaƙi waɗannan littattafai Bukhari da Muslim. Kusan duk wanda yake gaba da addinin Musulunci, abu na farko da yake farwa, yake kaiwa farmaki shine Bukhari da Muslim. Duk wani maƙiyin Allah a duniya, duk wani maƙiyin addinin Musulunci a doron ƙasa, in ya tashi yaƙar Musulunci, abin da yake fara kaiwa farmaki Shine inda ake ɗauko tsarkakakkun maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan yake fara harba makaminsa. Duk wanda yake ƙin Allah, yake ƙin musulunci, in ya tashi harba makaminsa, yana harbawa ne kan Bukhari da Muslim, saboda a nan ake samun maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji kama kana rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, har yau in na zauna inda ake karanta Bukhari ko Muslim, musamman Bukhari, wallahi na zauna majalisin da ake karanta Bukhari, wallahi wani yanayi nake ji, kai ka ce ga na a Madina, kai ka ce ina rayuwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata irin nutsuwa nake samu, wani irin yanayi nake ji idan ana karanta Bukhari. Wallahi sai dai in ban zauna inda ake karanta Bukhari din ba, amma dai na zauna inda aka ɗauko Bukhari ana haddasana haddasana, ana karanta Bukhari ɗin nan, wallahi sai in ji ni kai ka ce ga ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wani maƙiyin Allah, duk wani maƙiyin addinin musulunci, waɗannan littattafan guda biyu, Bukhari da Muslim, su yake kai wa hari, su yake fara kai wa hari, su yake fara kai wa hari dan wato a ɓata su, saboda ya san ɓata su shine ɓata addinin musulunci, ɓata su shine ɓata addinin musulunci. Kuma wani abun mamaki jama'a, da Allah ku taya ni dubawa, kun ga wa aka kai ƙarar? Kai 'yan ɗariƙa, ban san wani irin jakin lauya Allah ya ba ku ba. Kun ga sunan wa suka rubuta da suka shigar da ƙarar? Kun san sunan wa suka rubuta? Wai sai suka rubuta sunan abin nan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Wai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wai shi suke ƙara, maimakon su yi ƙarar Sahihu Muslim. Sannan idan za su yi ƙarar wani da sunansa, saboda Allah, wannan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, dan Allah jama'a, in za a yi adalci, yana cikin waɗanda suka tsaya tsayuwar daka kai da fata wajen ba da kariya ga waɗannan hadisai da cewa lallai a imani da su? Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo baya cikin waɗanda suka tsaya. Ya taɓa yin karatu wanda can baya aka ɗauko karatun aka kunna, 'yan ɗariƙar ma suka ce masa ya fito ya yi bayani, yana kan wannan maganar ko baya kai, ya yi gum, ya yi shiru, bai ce komai ba. Kaji wai shi ake ƙara. Ina waɗanda suka fito suka ce a zo a yi? Ina waɗanda suka fito suka ba da kariya ga waɗannan hadisai? Su ba su za kai ƙara ba? Ina waɗanda aka sani da tsayawa su ba da kariya ga duk wani abu da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina waɗanda suka ba da kariya ga waɗannan hadisai? Ai su ya kamata ku kai ƙara. To ga Jalo Jalingo har littafi ya rubuta, ya ba a kai ga Jalo Jalingo ba? Na'am, gashi mun fito muna ta karatuttuka a tsakiyar lokacin da 'yan ɗariƙan suka tada wato ƙaraji, suke barazana. A tsakiyar barazanar tasu mun yi karatu ya ba irga. A tsakiyar barazanar muka zo muka yi karatu, muka ce ƙarya kuke, ƙarya kuke. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shine addini, kuma imani da shi wajibi ne. Ku yi ƙaraji, ku yi ihu, ku ziga jahilai, ku yi duk haukan da za ku yi, wallahi tallahi sai mun karanta hadisan manzon Allah, wallahi sai mun yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa. To mu ya aka ji sunan mu bai fito ba? Sai wanda ma ya ɓuya ya shiru da aka tada, kuka tada barazana ɗin, kuka tada tarzoma, kuka tada ƙayar baya, ya ja baya ya ɓuya ya shiru, shi ne za ku ce ku rubuta wa sammaci? Wannan irin munafurci ne wannan irin kuma jakin lauya Allah ya zarta ku da shi haka. Wannan irin jakin lauya ne. Yanzu mu muka ce ƙara za mu kai ku. Idan muka ce ƙara za mu kai ku, muka ce gashi a shafi na 4 ya ce saƙaniyar latifu nahwa kankan wa rabbu atani maqama kunkun, sai mu ce muna ƙarar Nafahatul Malikil Gani, muna ƙarar wannan littafi a gaban alƙali, muna neman alƙali ya kafa doka ta hana karanta wannan littafi da hana sai da shi a kasuwannin Najeriya baki ɗaya, Saboda littafi ne da yake zagin addininmu na Musulunci. Haka nan mu tafi shafi na 7, mu je shafi na 7, mu ce nan ma inda ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani ittakhadhtuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila. Kaji, ku duba ku ji iskanci na Inyas. Yace qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani ittakhadhtuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila wa qultu la ilaha illa Allah muhammadun rasul muhammadun arsalahu al ilahu fafada minhu sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa Allah as-samad سواء الكبار والصغار قد قرب الحبيب والمزار سواء المذكران والنسوان سواء الصعلوك والسلطان لو شئت أما فيضه البسيطة وأدركوا أسراره المحيطة علم ذلك فلان وفلان فلا كذا فلان مع كذا فلان ما السماء كالإيان zuwa ƙarshe. Na ma sai mu ce jama'a, mu zo gaban alƙali mu ce jama'a, muna ƙarar wannan littafi, ya zagi addininmu na Musulunci, ya yi ɓatanci ga addininmu na Musulunci, ya ce daidai yake da Allah, yana da kun fa yakunu, yana da siffa ta Allah, ya ce Allah ne ya yi ladabi, ya ce ladabi ya yi wa Allah, lakinnani ittakhadtuhu wakila, sai ya ce ya riƙe Allah ne wakili ta'adduban, ladabi ne kawai ya sa ya riƙe Allah wakili, in ba haka ba duk abin da Allah wato yake yi shi ma in ya zai yi. Kuma ya ce shi ma khalili ne na Allah, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila, in ya shi ma ya ce shi ma khalili ne na Allah. To muka hada sai mu kai mu je gaban alkali mu ce wato mai shari'a, muna karar wannan littafi, muna fatan Najeriya ta kafa doka ta hana karanta wannan littafi domin yana zagin addininmu na Musulunci, yana ɓatanci ga Allah, yana zagin Allah. Ina ba da muna fahimta. Mu ɗauko wannan littafin shi ma mu ce mai shari'a, muna ƙarar wannan littafi, muna neman gwamnatin tarayya ta Najeriya ta kafa doka, muna fatan mai shari'a ya kafa doka ta hana karanta wannan littafi da sai da shi da yaɗa shi a cikin musulmi, saboda yana zagin Allah, yana zagin addininmu na Musulunci. Ya ce komai Allah ne, kowa Allah ne. Ya ce wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana. Wannan littafi ya ce Fir'auna ma da ya ce shi Allah ne, Fir'auna ma bai yi kuskure ba. Duk wanda kaji ya ce shi Allah ne ba kuskure ba ne. To da haka wannan littafi ya zagi Allah, ya taɓa addininmu na Musulunci. Da haka muna ƙarar wannan littafi, muna fatan mai shari'a ya kafa doka ta hana karanta wannan tsinannen littafi mai zagin Allah, mai zagin addinin Musulunci. Mu ajiye, mu ɗauko wannan, mu ce mai shari'a, muna ƙarar wannan tsinannen littafi wanda yake ƙunshe da aƙidu na zagin Allah, aƙidu na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki wannan littafi ya ce ma abada abidun fil haqiqati illa Allah. Wannan littafi ya ce duk abin da ake bauta a doron ƙasa to Allah aka bautawa. Duk wanda yayi bauta to Allah yayi wa. Masu bautar gumaka ba su sani ba Allah ya yi tajalli cikin gumakan, in ji wannan littafin. Allah ya yi tajalli cikin gumaka, don haka Allah suke bauta ba su sani ba. Duk abin da kake bauta koma bayan Allah to Allah kake bauta, baka sani ba ne. Ina ba da muna fahimta. Mu ce to muna ƙarar wannan tsinannen littafi, mai shari'a, muna fatan za a hana sai da shi. Wannan littafi ya ce sifatul waliyyi sifatullah, sifatul waliyyi sifatullah. Wannan littafi ya ce sifofin waliyai su ne sifofin Allah. Wannan tsinannen littafi, mai shari'a, muna ƙararsa a hana sai da shi a Najeriya, a hana shigo da shi Najeriya, A hana yaɗa shi, a kafa doka duk wanda aka kama yana karantar da shi za a kama shi, a gurfanar da shi, kuma a yanke masa hukunci. Muna ƙarar wannan tsinannen littafi. A cikin wannan littafi akwai aƙida ta cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Nahnu ma'sharul arifun nara kulla shay'in huwa Allah. Sun ce su sufaye, su 'yan ɗariƙa suna ganin kowa Allah ne, komai Allah ne. A wannan littafi sun ce suna da aƙida shaiɗanu an halicce su ne daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An halicci shaiɗanu min ruhin nabi, an halicci shaiɗanu daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jahannama, wutar jahannama ita ma an halicce ta daga ruhin manzon Allah, in ji wannan tsinannen littafi. To da haka muna ƙarar waɗannan tsinannun littattafai, muna fatan wato kotu za ta kafa dokar hana sai da su da hana yaɗa su a faɗin Najeriya. To mu da za mu shigar da ƙara, da abin da za mu sa lauyanmu ya rubuta kenan. Ko kun ɗauka mu ba 'yan Najeriya ba ne? Da za mu shigar da ƙara, mu abin da za mu sa lauyanmu shine ya yi mana ƙarar wannan tsinannen littafin a Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Ina ba da muna fahimta, littafin da ya zo da aƙidar cewa Allah zai aiko mala'ikan mutuwa, amma shehi ya kokawa da mala'ikan mutuwan kuma ya kore shi. Shehi ya ƙwace ran daga hannun mala'ikan mutuwa, ya maida wanda Allah ya ce zai mutun ya tashi. Ina ba da muna fahimta. A wannan littafi ne aka kawo karamar wani shehi wanda yake zina da jaka. Shehi mai zina da jaka a cikin wannan littafi. To don haka gaskiya wannan littafi yana ɓata mana, yana ɓatanci ga addininmu na musulunci, yana ɓatanci ga addininmu na musulunci, yana kuma wato zagin Allah. A cikin wannan littafi akwai aƙidar cewa ma abada abidun fil haqiqati illa Allah, komai ka bautawa Allah ka bautawa. Ina fata muna fahimta. A cikin wannan littafi ake yada aƙidar cewa la ilaha illa iblis, wai babu abun bautawa bisa ga gaskiya da cancanta sai iblis. Kuma akan mimbari aka faɗi wannan maganar, wani shehin ɗariƙar Tijjaniya. Ina fata muna fahimta. Da haka mu da za mu kai ku ƙara 'yan ɗariƙa, da za mu kai ku ƙara, za mu kai waɗannan littattafan ku ƙara, mu nemi kotun Najeriya ta kafa doka ta hana karanta waɗannan littattafai da hana sai da su da hana shigo da su Najeriya, da kuma cewa duk wanda aka kama an kama shi a matsayin mai laifi. Duk wanda aka kama da Jawahirul Ma'ani, ko aka kama shi da Tabaqatul Kubra, ko aka kama shi da Jawahirul Rasail, ko aka kama shi da Kunakiriya, ko aka kama shi da Fi Riyadut Tafsir, to wannan a matsayin mai laifi yake a Najeriya. Za a gabatar da shi gaban kotu, za ta yanke masa hukunci. Da za mu kai ku ƙara haka za mu ce. Amma ku kuma saboda kun samu ƙidahumin lauya, kun nemo jakin lauya bai san abin da yake yi ba, mai yiwuwa ma ba musulmi ba ne, to shine yake kama sunan mutane. Ai ba sunan mutane zaka kama ba. Me ya laifin wanda ya ɗauki littafi ya karanta? Ai Najeriya ba ta hana shigo da littafin ko karanta shi ba. Ku fara kawo dokar da za ta hana karanta Sahihu Muslim, ta hana shigo da shi Najeriya. Ku kawo dokar da za ta hana sai da Sharhu Muslim na Imamun Nawawi. In aka kafa wannan doka, to kaga duk wanda ya saba mata sai kotu ta yi aiki a kansa, sai a gurfanar da shi gaban kuliya, alƙali ya yanke masa hukunci saboda ya saba wa dokar Najeriya. Dokar Najeriya ta hana karanta Sahihu Muslim, ta hana shigo da shi Najeriya, amma muka ci gaba, to sai a kama mu a yi mana hukunci. Amma ba a kafa dokar hana karanta Sahihu Muslim ba, menene kuma na kai mu ƙara? Jama'a, a gurguje a gurguje nan za mu dasa aya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya kiran mu akan wannan lambar waya, amma WhatsApp call za a kira mu. Duk wanda yake da kira ya kira mu WhatsApp call.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Yana magana ne da Ahmad.
Malam Ahmad daga ina?
Daga Gombe.
Malam Ahmad daga Gombe, muna maraba da kai. Bismillah.
Barka da mana, ya aiki, ya al'amura, ya fama?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Malam, ana ta ƙoƙari. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Amin, amin. Allah karɓa.
Amin, mun gode Malam Ahmad, Allah ya saka.
Amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Abin ku ne Al'andalusi.
Muna magana da Al'andalusi. Al'andalusi, muna maraba da kai. Bismillah, Al'andalusi.
Wato wannan jawabai da ka gabatar akan cewa idan har da akwai wanda ya kamata a kai ƙara, ba waɗanda suke karanta wannan littattafan ba. Waɗanda ya kamata a kai ƙara su ne littattafan da aka shigo da su sama da shekara 1000 da aka rubuta su ya kamata a kai ƙara kotu, sannan a hana shigowa da su Najeriya a karanta.
Yawwa, wannan magana haka take. Ina jin ka, Andalusi.
Kamar yadda kai ishara zuwa wasu littattafai, idan da za ku kai ƙara, kowane littattafan za ku kai ƙara, saboda wannan littattafan ba ma ana maganar a iyayen manzon Allah, wato tun daga kan Allah aka jigo aka rusa addinin gaba ɗaya. Yanzu a gabana da nake yi maka magana yanzu akwai littattafan da wallahi summa tallahi iya waɗannan littattafan ta isa Allah ya jirkitar da duniya, ya rugurguza ta da mutanen da suke ciki gaba ɗaya. Yanzu malam, kamar littafin da kai ishara zuwa gare shi, kamar a Tabaqatul Kubra ɗin nan. Mutum ya karanta Tabaqatul Kubra ya ga ta'addancin da yake cikin Tabaqatul Kubra da cin mutuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin littafin nan. Ka duba ka ga falaloli na ƙarya kuma Tarbiyya, falalolin ma kuma falalolin wallahi sun mata.
Da lalata tarbiyya. Baka Al'andalusi.
Na'am.
Ka karanta tarjama ta wani shehin ɗariƙa, Ali Wuhesh?
Eh, Ali Hosh, ai na ji ka karanta shi kwanaki, wanda yake zina da jaka yana daga cikin karamarsa.
To kaga wannan yana yaɗa auren jinsi ko? Da jaki da shehi. Kaga wannan auren jinsi ne. Ya kamata a gurfanar da wannan littafi a gaban wato alƙali saboda abin da yake cikin littafin. Ko ba haka ba?
Yanzu malam, kaga kamar littafin a wannan littafin na Jawahirur Rasail, zaka ji akwai wannan mutum Nazifi Alkarmawi da zaka ji ya ce in dai ka mutu a Tijjaniya shahada kai. A cikin Jawahirur Rasail Shehu Ibrahim ya kawo, yake cewa wa amma ashabul khatmi Sheikh Tijani radiyallahu an lahum ahkamun taqutuhum wa tukhassisuhum an ghairi, wa hiya annahum dhunubuhum maghfuratun kaba'iruha wa saga'iruha ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. In dai kai dan Tijjaniya ne, in ji Shehu Ibrahim, nakali daga wurin Shehu Tijjani, duk wani dan Tijjaniya suna da hukunce-hukuncen da nasu ne na kansu, ba na sauran mutane ba. Ko kai musulmi ne, kana ƙaunar Allah da manzansa, kai ahli sunna ne, to hukunce-hukuncen da yan Tijjaniya suke da shi kai ba naka ba ne ba. Sai ya ce wani hukunce-hukunce ne, wani kuma abubuwa ne yan Tijjaniya suke da shi wanda sauran mutane mu musulmi ba mu da shi? Sai ya ce wa hiya annahum Zunubuhum maghfuratun, zanubansu gaba ɗaya an gafarta musu in dai yan Tijjaniya ne. Kaba'iruha wa saga'iruha, manya manya da ƙananan su, ma taqaddama wa ma ta'akkara, abin da ya gabata da abin da zai zo nan gaba, in dai kai dan Tijjaniya ne an gafarta maka. Shi yasa zaka ji a cikin wannan littafin Tafsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, zaka ji suna cewa yana daga cikin abin da waliyi yake yi dan kakka gane shi waliyi ne, zai iya yin zina, zai iya yin zina da jaka da duk abin da ka san fasikanci ne waliyi zai iya yi, wai istitaran ne anil amma, dan ya koyar wa mutane gama gari su gane cewa shi ba waliyi ba ne ba. To duk abubuwan da za a ga suna yi na fasikanci, wallahi tallahi mutanen nan su ne suka ba su mafaka.
Al-Andalusi, Al-Andalusi.
Na'am.
A taƙaice, ina ganin kana goyon bayan cewa idan za su kai ƙara su ɗauki Sahihu Muslim su kai shi ƙara.
Ai ƙwarai da gaske.
Mu ma in za mu kai ƙara, mu ma in za mu kai ƙara mu ɗauki waɗannan littattafai mu kai su ƙara, mu nemi kotu ta hana shigo da su Najeriya, ta hana sai da su, ta haramta karanta su.
Wannan gaskiya ne, malam.
Masha Allah, muna godiya Al-Andalusi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai Al-Andalusi, Allah ya saka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A wannan baya jin mu. Assalamu alaikum. A wannan shine magana, jama'a, wannan shine magana. Da haka muna ba su shawara cewa su nemi wani lauya mai hankali wanda ya san aikin lauyanci, su kai ƙarar Sahihu Muslim, su kai ƙarar Sharhu Annawawi ala Sahihi Muslim, su nemi kotu ta hana shigo da su Najeriya da hana karanta su kafin su kai ƙarar kowa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Sheikh, kana magana da Suleiman Muhammad.
Malam Suleiman daga ina?
Daga Abuja nake kiranka.
Malam Suleiman daga Abuja, muna maraba da kai. Bismillah.
Na'am, wato malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kara maka lafiya kuma ya kara yawaita mana irin ku a Najeriya.
Amin. Amin. Allah ya
Duk wani rintsi da ake siya su to su faɗi gaskiyan abin da ke cikin littattafai. Wato malam, ɗan tsokaci ne kuma ɗan bayani zai taƙaice akan wannan kadiyan da suka ce wai sun kai ƙara.
Eh.
Na'am, ana jina?
Muna jinka, muna jinka malam, muna jinka sosai.
Na'am, wannan kadiyar ma makalla suka ce sun kai ƙara, kamar yadda ka yi bayani cewa ba mutum ya kamata su kai ƙaran shi ba, littafin ne za su ɗauka su kai ƙara, wannan shine kamar ma zai making sense. Amma an zo da abu, a misali an zo da abu ne ingantacce ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ku ce wanda ya karanta ba wa kashi ƙara, wannan ma ai bai making sense ba. Kuma bugu da ƙari malam, za ka samu idan har wani matsala ya taso na addini, shi dai wannan wayanda suke idan mutum ya zo ya karanta wannan hadisan sai ka ji suna zage ni da baki da abin na suna zagin su. Amma kuma idan wani matsala ya zo na addini za ka samu suna kafa hujja da shi hadisan da suke cikin Bukhari da hadisan suke Muslim din. Wannan ni na kaman akwai kwangwakwan ba in ku ce ba ku yi imani da abu guda ɗaya ba, ce ya kamata a ce duka hadisan Bukhari ne ba ku imani da su ba?
Na'am, ƙwarai da gaske, ƙwarai malam, wannan magana ce.
Yawwa, in har a misali su koma kawai ainihin su yan tasiri yan Qur'an ba su ma da hadisan ba gaba ɗaya. In dai har a ce hadisi ya zo a cikin Muslim, za ku ce ba ku yadda wannan ba, ku yadda wannan, ku yadda wannan, ku yadda wannan. Ku ce kawai ba ku yadda su ba gaba ɗaya kawai, shine ina zuwa shi sauƙi.
Wannan shawara taka ta yi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ka ba su shawara mai ma'ana sosai, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da ƙoƙari.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Awwal da Kano.
Muhammad Awwal daga Kano, muna maraba da kai, bismillah.
Ya malam, ni tambayar da nake shine, su wai wannan mutane ɗan ɗariƙa ko kuma ƴan ba ruwana ko ƴan shi'a ne ma dai ko kuma ƴan Abdul Jabbar ne, su duk Kano sun rasa ma wai lauyan da za su ɗauka sai wannan mutumin da kuma ba musulmi ba ne, kuma wani irin kiristan nan ne da yake cewa ana taɓa manzo Allah ne?
Eh, ni ma na yi mamaki.
Ni tambayar ma nake kenan.
Duk lauyoyi musulmi, ƙwarai wannan tambayar taka tana da ma'ana. Duk lauyoyi musulmi da ake da su suka rasa wani lauya, wai ban ce ba shi ba musulmi ba ne gaskiya, amma dai za ka ji hausarsa. Ya kamata tunda sun ce su 'yan Kano ne, ya kamata su kawo lauya ɗan Kano.
Shine.
Amma wannan ai daga jinsa ai ba ɗan Kano ba ne.
Ba ɗan Kano ba ne gaskiya.
Eh, ba mu ce ba musulmi ba ne, amma wannan daga jin muryarsa ai ba ɗan Kano ba ne, da ya yake bayanin, da ya yake iya Hausan ma. Kuma kun ce wai ku 'yan Kano ba ku yadda ba, kuma kun kawo wani yana Hausa, ko a Legas ba za a yi irin wannan ruɓaɓɓiyar Hausa irin wannan ba.
Gaskiya ne. To shi yasa ni ma abin yake ban mamaki, su kansu yan Kano kenan ma ba su yadda, lauyoyin Kano ma sun san ba hujja kenan, shi yasa ba su goyi bayan su.
An rasa dai lauya mai iya Hausa, shine aka samu wannan mai kwakwabawa ɗin.
Shine. Kuma gaskiya magana da ka faɗa ma, Allah ya saka da alheri, su je su ɗauko Muslim da sharhun Nawawi ɗin da maganar shi Ibrahim Inyass ɗin da maganar Alƙadi Iyad, su za a fara kaiwa ƙara, ba shi wanda ya yi wannan magana ba.
Wannan ita ce magana, wannan shine hankali. Idan suka yi nasara a kotu, malam, nace idan suka yi nasara a kotu, kaga shikenan kotu sai ta kafa doka, sai a hana shigo da Muslim Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk kuma wanda aka kama da shi za a iya kai ƙararsa. In ka je Kurmi, duk wanda ka samu yana da Sahihu Muslim, za ka iya gaya wa 'yan sanda cewa ga wani shago ka tarar akwai Sahihu Muslim. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tun da an riga an kafa doka.
Ba doka.
Yawwa. To amma ba a kafa doka ba, kawai a ce kai kuma kai imani a kai ka ƙara. To kaga wannan sai mu ga wa ma naqamu minhum ne illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
Gaskiya ne. Sannan malam, magana ta ƙarshe, ai kana cikin wanda ka matsa akan magana, amma me yasa ba su kai ƙara ka ba?
Ni ma dai na yi mamaki.
Allah ya saka da alheri, ya tabbatar da mu akan sunna.
Barakallahu fikum, muna godiya, Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To jama'a, nan za mu dasa aya, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya mana jagoranci, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.